Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq ne yake magana, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Yau zan yi magana ne akan itatuwa guda uku waɗanda muke da su a ƙasar Hausa. Itatuwa ne daban-daban, amma wasu ba sa iya bambance su. Itatuwan kuwa su ne danya, ɗinya, kanya. Iccen danya daban, iccen ɗinya daban, iccen kanya daban. Mazauna karkara duk sun san haka, amma 'yan birni, 'yan gayu, ba kowa ne ke iya bambancewa ba, domin na sha gaya wa mutum danya ya je ya nemi ɗinya. Ana amfani da dukkaninsu ta ɓangarori da dama da suka shafi lafiyar ɗan adam. Ita dai danya ana amfani da sassaƙinta wajen maganin basir sosai, tana maganin basir. Sannan ana amfani da ita wajen maganin hawan jini. Mutumin da yake fama da matsalar hawan jini, ko da a ce hawan jinin nan ya haddasa masa riƙewar wasu ɓangarori na gaɓɓan jiki, to in Allah ya yarda, in aka yi amfani da wannan sassaƙin danya, ana tafasa shi a tace, mutum ya riƙa sha, amma kar a sa jar kanwa. In kuma basir mutum zai magani, to sai a sa jar kanwa kaɗan a ciki da yardar Allah. Ita kuma ɗinya, ita ma tana da kalar nata amfanin. Mutumin da yake fama da matsalar kasala, mutuwar jiki, lalaci, kamar irin matsaloli na shawara, to akan samu sassaƙin ɗinya a riƙa tafasawa ana sha, shi ma yana kawar da wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Abu na uku shine kanya. Kanya tana da fa'idodi da yawa. Sassaƙin kanya ana maganin basir da shi. Sannan saiwar kanya, musamman namijin kanya, saiwarsa ana amfani da shi wajen haɗa yaji dakan maza. Haka ma sassaƙin namijin kanya ana haɗa shi ne da kimba a daka ya zama gari, mutum ya riƙa sha, don Allah ya yarda yana ƙarawa maza kuzari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.